Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Kwankwaso ya shiga matsala, 'yar takarar gwamna ta lashe tikiti ta fice daga NNPP. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Mace ɗaya tilo da jam'iyyar NNPP ta tsayar takarar gwamna a zaɓen 2023 ta sanar da janyewa daga tseren takarar. Jackie Adunni Kasim, mai neman zama gwamnan jihar Ogun a NNPP, tare da magoya bayanta sun fice daga jam'iyyar. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan fara kamfen takarar shugaban ƙasa wanda Kwankwaso ke nema a NNPP. Yayin da ake dakon INEC ta fitar da sunayen ƙarshe na 'yan takarar gwamna na mambobin majalisar dokoki jihohi, wata mata ta kunno kai a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Ogun. Jaridar Vanguard ta tattaro cewa 'yar takarar gwamnan Ogun inuwar NNPP Jackie Adunni Kasim ta sanar da janyewa daga tseren bisa abin da ta kira da cin amana daga jagororin jam'iyyar reshen jihar. Kasim, mace ɗaya tilo mai neman zama gwamna a inuwar NNPP, ta sanar da matakin da ta ɗauka ne yayin da ke jawabi ga magoya bayanta na faɗin jihar a wurin wani taro da ya gudana a Sango, jihar Ogun. 'Yar siyasar ta ƙara da cewa babu yarda a tsakanin tafiya magoya bayanta Iyadunni Movement ta Majalisar Zartarwa NNPP ta jihar Ogun ƙarƙashin jagorancin Olaposi Sunday Oginni. A jawabinta, Kasim ta ce abu ne mai matuƙar haɗari ga burina na siyasa mu tunkari babban zaɓe na 2023 da kai a rabe kamar yadda take faruwa a NNPP ta Ogun. Ba zai yiwu ina aiki don ci gaba jam'iyya ba yayin da wasu za su mai da hankali wajen yi mun zagon ƙasa ba. Burina shine lashe zaɓe, ba wai na yi sulhu da wata jam'iyya ba. Ina son dukkanmu a nan mu yanke hukunci ko za mu ci gaba da abin da muka faro, domin ba na son kowa ya ji ba daɗi, duk da masu ƙoƙarin cewa mu ba 'yan asalin Ogun ba ne. Baki ɗaya magoya bayan 'yar takarar daga ƙananan hukumomi 20 da ke faɗin Ogun suka cimma matsayar raba gari da NNPP, amma sun jaddada cewa kafarsu kafar Jackie Kasim, duk inda ta koma suna tare da ita. Sun ayyana cewa daga ranar ba su ba jam'iyyar NNPP kuma ba su fatan wani abu ya haɗa su alaƙa da jam'iyyar a jihar Ogun State. Sun amince su kafa kwamiti da zai yi nazari kan jam'iyyar da za su koma. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. A huta lafiya.